To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa shirin Tarbiyya a Yau kenan da ya zo muku kai tsaye daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kai tsaye yanzu mun shigo da bakonmu da za mu yi tattaunawa tare. To Malam Iyata.
To madalla, to jama'a barkamu da dawowa. Yanzu kuma kai tsaye muna tare da Kwamarar Balarabe Musa Larab Kano, masani akan harkokin sadarwar zamani wato social media, inda za mu duba yadda ya kamata a yi amfani da ita wannan kafa ta hanyar da dace. Kwamarar, muna maka barka da shigowa cikin filin.
To, assalamu alaikum.
Barka da
To Kwamarar, idan aka ce social media, ka san ta rabu daban-daban daban, gida-gida. A fahimta ta baki ɗaya, general fahimta da ake gaba ɗaya, me ka fahimta da social media, wato kafafen sadarwar zamani?
Eto, abin da na fahimta da ita kafar sadarwa wacce take ta zamani shine wani abu ne wanda ya zo a zamanance, wanda mafi akasarinsa yake yaɗuwa ta hanyar wayoyin salula ko kwamfutoci da sauran abubuwan da kuma za a iya jin su amma ba za a gansu ba. Ka gane ko? Social media wani nau'i ne na isar da wasu saƙonni tun daga tushe, wanda a da dama ba ta ba da damar a samar da wannan labaran ba. Misali shine mutum yana ƙauyensu zai iya sa data a wayarsa kuma ya fito da wani labari. Ka gane ko?
Ko wani saƙo.
Ko wani saƙo, ko wani gayyata, ko wani abu wanda duk da in babu wannan ma ba za wato yanzu misali idan kana so ka gayyaci ɗaurin aure, da sai ka hau mota ka tafi ka kai mutum invitation a ƙauyensu. Amma zuwan social media a yanzu za ka iya gayyatar mutane da suka kai darajar mutum 100 ko 200 kuma su halarci wannan taron.
Kai kuma kana wuri ɗaya zane.
Kai kuma kana wajen taron. Ka gane? Sannan social media wani abu ne na zai iya gabatar maka da wani abu na saƙo wanda kai kanka baka ma san cewar wannan abin ya faru ba. Misali yanzu a kasuwa kawai sai ka tashi sai ka ji an ce ai an yi gobara, for instance, kuma rumfarka tana gurin, wanda da sai ka tafi gurin ma za ka ga cewar ta abu. Amma kafin ka tashi daga social media za ka ji an ce ai kasuwar Sabon Gari a Kano, ai kasuwar Kurmi, ai kaza kaza gashi ta kama da wuta.
Daga inda kake kana.
Daga inda kake. Kaga daga nan ka gano cewar ga ma fa abin da ya faru tun kafin ka tafi can gurin. A social media ana yi.
To mu duba manya-manyan muhimmanci. Kasan social media an ce ta zama ruwan dare ta yadda kowace hudda yanzu ana yi da ita. In ka ɗauki ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren kasuwanci, duka ana amfani da ita wannan social media. Mu fara da ɓangaren kiwon lafiya. Wace irin gudunmuwa kake gani social media ta bayar a ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya?
To, ɓangarori da social media ta bayar ta ɓangaren kiwon lafiya, gaskiya kusan ni a nawa hasashen guda uku ne. Akwai alfanunta, akwai kuma naƙasinta. Abin da nake nufi shine wasu lokutan kamar yanzu akwai page ɗin da na gani wanda wani likita ne yake zuwa ya buɗe shi, mutane suna tambayar larurar yau na tashi da kaza, ko kuma larura ta same ni waje kaza, ko kuma ya za a yi kaza.
Ko ina da ciwo kaza.
Eh, ko ɓangaren ciwo kaza, da Allah me ya kamata na yi? Kuma yana burge ni, yana ba su shawarar abin da ya kamata, yana cewa su je asibiti, ko kuma ya ce a to ki samu kaza ki sha in ya ga cutar karama ce. Kaga wannan an social media ta amfanar da ba sai ta tafi gurin mai kemis ko ta tafi asibiti ba, amma tun daga nan dai ta samu mataki na shawarar abin da ya kamata ta yi akan larurarta.
Ta
Abu na biyu shine akan harkar lafiya, wasu kamar yanzu misali in aka ce kamar Ministry of Health ta ba da cewar ƙauye kaza ya samu outbreak,
An samu barkewar cuta.
Barkewar cuta ko ta ƙyanda ko ta wasu abubuwa dai, ko ta amai da gudawa ko na larura.
Na lalura.
Yayin da kake shiga wayoyin hannu na zamani za ka ga cewar a ai gari kaza an samu kaza, ba zan ma ziyarci wannan garin ba.
Mu koma batun likitan da ka ce ya buɗe shafi wanda yake amsa fatawoyi na marasa lafiya na basu kuma. To ba ka gani kuma a social media wasu kuma sukan ma za a iya cewa ta hanyar kiwon lafiya suna iya kashe jama'a, saboda wasu ba ƙwararru ba ne ba, kuma suna Sun samu dama suna cewa a sha kaza yana maganin kaza, a sha kaza yana maganin kaza. Nan kuma ba kamar na kasu ba ne na social media din.
Yawa, to shine dalilin da yasa ka ji na ce maka akwai alfanu, akwai naƙasu. Ka gane ko? Wani yakan dogara da wannan abin ya ce ai tunda idan na yi tambayar za a bani amsa, ba zan ma je asibitin ba. Wannan shine naƙasu na farko. Wani kan iya zuwa kuma wato da irin Ya bayi da ƙwarewa, ko ya ci da buguzum kawai ya zo ya ce ai bari in je in ringa ba da magunguna yadda na ga dama.
bai da ƙwarewa.
Kamar yanzu misali, wannan abin ya fi a masu native, wato magungunan gargajiya.
Gargajiya.
Mutum ne kawai zai zo ya ce kamar yanzu
ganye kaza in aka dafa shi.
Yanzu akwai wani ganye da ake cewa ganyen tinya. Idan dabbobi suka ci, mutuwa suke yi. Ka gane? Amma sai na ga wani mutum ya fito ya ce a daka ganyen tinya, a hada da sabara, a zo a sha, a menene da sauransu. To kaga kenan idan mutum yana bibiyar irin wa'annan mutanen, to zai iya zuwa ya je ya shawo ma abin da zai zo ya halaka shi ko kuma ya haifar da lafiyarsa matsala.
To kuma harkar ilimi, ɓangaren ilimi, ka san yanzu ya zama mai sauƙi, komi za a ce ka je Google ka ɗauko, duk ga yana an buɗe, da ka buɗe data, social media ta ba da dama, kana da waya hannu ka duba. Kana ganin social media ta taimaka ma ilimi, ko kuma yadda wasu ke cewa social media kuma ta ruguza martabar ilimi? Kai ma kana da irin wannan ra'ayin?
Eh, gaskiya ni a ɓangare na, ni ba ko da yaushe nake ɗaukar abu guda ɗaya ba. Nakan ɗauki amfaninsa na kuma ɗauki rashin amfaninsa. Sai dai akan samu kuma rinjaye na cewar amfanin kaza ya fi kaza. Ka gane ko? Ni to me, a social media, abin da ya shafi harkar ilimi, ci gaba aka samu. Kamar ni yanzu sana'ata shine ni builder ne a harkar kwarancewa ta sana'a.
Injiniya na gine-gine.
Na gine-gine. Ka gane? To akwai lokacin da nake ta tunanin yadda zan haɗa wani wato mix ratio, kamar haɗaka ce ta daudar yashi da yashin kansa da kuma siminti. Sai nake ta tunanin me ya botiki nawa ya kamata in sa a can, sannan in sa a nan, yadda zai zo ya haɗu na zuba shi. Ina ta tunani, ina ta tunani, tunda ka san ko da na koya wani abin zan iya manta. Amma ina shiga cikin group namu, sai na ga yadda ake haɗawar, kuma na je na haɗa kuma na yi shi. Kaga na samu amfani a wannan.
Ilimi cikin sauƙi.
Ilimi cikin sauƙi.
Amma sau da yawa zaka ji cewa ana ce social media yanzu ya contributing ga do, kamar yadda ka yi magana ka ce akwai amfaninsa, sannan kuma akwai rashin amfaninsa. Kaga kamar yanzu akwai abin da ake kira ChatGPT, wato wani app ne yanzu ko da me kake so kana rubuta abun, okay, rubuta mun wasika, ka ba shi maudu'in da ya kamata ka rubuta, zai bai rubuta. Mutane da yawa sukan ce wai yanzu ya sa kiwiya ne ga mutane.
Ya kashe kwalwa.
Ya kashe ƙwaƙwalwa, mutane ba sa karatu yanzu.
Ba su bincike.
Ya zamanto cewa za ka bi ka ce a maka, za ka yi magana ne kawai kwamfuta ya maka.
kana kwance komai sai ka ce
Yanzu ya kake gani?
Eh, gaskiya wannan abun, ni abin da na fuskanta shine kamata ya yi ko da mutum ya ɗauko irin wannan abun, to ya tsaya ya ringa bibiyarsa. Ka gane? Yanzu misali in
To ai yanzu shi Chat GPT, kamar yadda shi kwanan zai ce, ba ma magana ka ɗauko ka baka karanta ba. Shi yanzu da ka ce mai rubuta ma Comrade Balarabe Musa Larab Kano wasiƙa cewa gobe muna da meeting, zai rubuta kawai ya tura maka.
Eh, to wannan gaskiya na ƙasa ne. Ka fuskance ni?
Ba ma sai kawai komi da komi zai rubuta.
Eh, wannan na ƙasu ne. Abin da yasa ya zama na ƙasu shine ya kamata mutum da kansa ya ringa ƙoƙari wajen samar da abin da aka tambaye shi ta hanyar ilimi. Ba kawai ka dogara da abin da kawai yanzu misali sai na je na ƙi yin karatu a makaranta, wataƙila kana kusa da ni a benci, sai nake tunanin kai ka zo ka taimake ni a wajen jarabawa, wanda haramun ne a ƙasar nan. To idan ban je na yi wannan karatun ba, kawai sai aka ce to an tashe mu, kowa ya je ya zauna guri ɗaiɗai. Kaga na samu naƙasu, ko ba gaskiya ba? Saboda haka masu ɗauko irin wannan abin su ce ai musu, so suna mai da kansu ne ma baya ta fannin ilimi. Akwai lokacin da za a zo a tsare ka a ce ka rubuta abin da kanka, kuma ka zo ka kasa, saboda dama ka saba da ka shiga kawai wannan GPT din ya baka abin da kake buƙata. To ni a guri na naƙasu ne gaskiya.
To kwamar kai ma'abocin bibiyo wa'annan shafuka ne na social media, kana ganin yadda malamai ke ba da fatoyi da harkar ilimi da koyarwa duka, kana ganin social media ta taimaka ma harkokin addini a Najeriya Ko dai an ba da dama wasu malaman su ce a yi gabas, wasu malaman su ce a yi yamma, duka ta zo ta mamarin ta haɗa kan jama'a ko ta farraka, ko dai ta taimaka wajen harkokin addini?
To, magana ta gaskiya, mafi munin hatsarin social media a yanzu, wannan abin da ka faɗa na harkar malinta yana ɗaya daga ciki. Misali shine kamar issue ɗin da ya faru a Kano kwanan nan da ya shafi harkar Hisba, ka gane ko? Da ɓangaren gwamnati da ita kanta ɓangaren Hisba da kuma ɓangaren su 'yan social media sun taka rawar gani wajen rikita abubuwan.
Dagula al'amura.
Dagula al'amura gaba ɗaya. Domin yanzu mutum zai zo ya ce ai wane ya ce kaza, dandanan social media sai ta faɗa. Yanzu idan ka lura da abin, shi gwamna maganar da yake daban, shi Daurawa abin da ya fahimta daban, 'yan social media su ma abin da suke yaɗa daban.
Sosai.
Sannan sun ɗauko wani abu na wata yarinya Murja Kunya wanda kwata-kwata bai shafi ma maganar ba, kuma sun alakanta shi da abin wanda a social media aka kirkiri wannan abu.
Ba tare da an tantance ba.
Shi gwamna ba officially Daura ya aika masa ya ce ai gashi an ji mun kamo mutane kaza kaza da sauransu ba. Shi ma Daurawa a social media ya gani cewar gwamna ya yi waccan magana.
Ko kai tsaye dan ka kama Murja Kunya ya
Ka fuskance ni? Sannan a social media ya ce ya janye, wanda duk aikin gwamnati bai kamata a ce ya koma social media ba, na ƙasa ne.
Ya kamata a ce A hukumance ana rubuta.
Kamata su a hukumance su rubuta masa.
Sosai.
In corrections ne za su yi masa gyara, za mun muka gyara waje kaza, ko a zauna da shi.
To, a nan ɓangaren za mu iya cewa social media tana ɓanna.
Tana yin barna. Yanzu bari in gaya maka wata babban illa ta social media. Duk girman ka, duk matsayinka a ƙasar nan, za a iya zagin ka a social media.
Sosai ka.
Wanda ya zage ka ɗin, kana ji ko? Idan ka ɗauki mataki na kare mutuncin kanka, iyayen iyayensa ma sai sun zo sun nemi cewar A yi haƙuri.
Sun ba da haƙuri. Amma a social media
Amma a social media kawai sai ya zo. Akwai wanda na ga ya ɗauki Atiku ya zaga.
Kowa zai faɗa.
Ko ya cire ma kai.
Akwai wanda ya ɗauki Janar Muhammadu Buhari ya zaga. Akwai wanda ya ɗauki Bola Ahmed Tinubu ya zage shi. Wanda yau idan muna aibanta To, har da cin mutunci da to kaga babban matsalan ma da take faruwa a social media shine yanzu ƙagen da ƙaryar.
Kuma banda zagin ma, kila hada cin mutunci da ƙage da ƙarya.
To amma fa ita matsala idan tana faruwa, abin da ya kamata a duba laifin suwaye su kuma.
Suwaye sosai ka.
Laifin shugabanni ne, ka gane?
To ai ba ka ganin social media shi yasa har yanzu take da rikitarwa? Ka san da kuma wurare daban-daban ƙasashe ana cewa a zo a yi regulating social media. To amma idan za a yi regulating, ana tsoron wato dara ta ciki, kamar yadda Bahaushe ke cewa dara ta ci gida, ko a ce kaikayi ko ma kan mashekiya. Shugabanni da kake magana, wani lokaci sukan amfani da social media su cimma muradunsu. Idan sun zo sun daƙile wannan, sun yi doka ba wannan damar ta yadda kowa 'yan bangar siyasa za su iya yadda suke so, to kuma muradinsu bai kaiwa. Shi yasa za ka ga ana ta fama a zo a yi regulating, wato a yi ma social media doka a hukumance, amma abin ya gagara. To don haka ta wani ɓangaren ma su shugabanni da kake gani sai su ga karama a bata saken kawai kara zuban ma za ta iya fi musu amfani. Shi shugabannin da muke gani yanzu cin mutuncin da za ake kawo ba daidai ba ne ba.
Eh to Akwai dalili.
Kai ya kake kalla abu?
Akwai abin da Bature yake cewa end justify means. Ba za su taɓa yadda a zo a regulating harkar ba. Ai an kafa shi ita kanta tsarin social media ne domin ka kare mutunci na. Wanda ya ci min mutunci, ni ba zan iya fito an zage shi ba, kai ka je ka zage shi. Ka gane ko? Kuma babban kalubalen da muke da shi a Najeriya a yanzu, musamman arewacin Najeriya, yara ne 'yan shekara 16, 17, 18 zuwa 20. Su shugabannin suna zira musu ido, duk rubutun da za su zo su ci mutuncin 'yan uwansu, ba za su taɓa kiransu su ce musu don me yasa ka je ka ci mutuncin wani, ni ma ai ina son mutunci na. Ka gane ko? To tunda yana kare muradinsa, yana wata yanzu akwai wani da yake gaya min, ya ce a state ɗinsu, ba zan faɗi state ɗin ba, akwai ɗan majalisa da ya sai motoci ya zo raba. Aka ce ya raba motoci guda 50, amma wallahi ya ce out of 50 ɗin nan, biyar ce kawai aka bayar. Ya haɗa kai da masu sai da motoci, an zo an ajiye motocin manya-manya na miliyoyi, wanda kai kanka za ka yi mamaki, ya za a ce ɗan majalisa guda ya ba da GLK.
Ka gane?
Wato an ɗauki hoto.
An ɗauki hoto.
An ɗauki hoto.
Sannan aka guda biyar kawai aka bayar.
guda biyar kawai aka bayar
Sannan aka ɗauko 'yan social media, saboda shi ya fi kowa rashin tsoron Allah, yana yaɗa duniya cewa wane kaza ya raba motoci kaza, wanda ba daidai ba ne. Ka gane ko?
To kai ma dai kana ra'ayin cewa shugabanni ba su kansu ba su ma a zo a hukunta social media, a yi mata regulate, a yi mata dokoki da ka'idoji, don shi yasa aka bar ta sake.
To wannan kuma, kana ji ko? Ina ɗora alhakin da su shugabannin social media masu hankali. Yanzu kamar ni da na ƙirƙiri social media ta wani rep ɗinmu a Kano, Tijjani Abdulkadir mai wakiltar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. Na yi amfani da wannan social media ɗin sai da na yi project guda 13.
Kamar yaya?
Ciki wato sai da na kai masa ƙudiri. Ni ɗan social media ne, amma zan je in kai masa ƙudiri in ce ga abin da nake so a yi wa matasa. Mun cike form na police, mun je cafe mun ba mutane, mun yi empowering mutum 113 wanda suke nakasassu. Ka gane ko? Mun sai tukwane mun kai makabartu da likafani, mun ziyarci asibitutuwan mahaukata, mun kai musu omo, sabulu da sauran abubuwa.
Kai a yadda kake amfani
A yadda a wannan lokacin na social media. Na dan baka wannan misalin
ne. Ba ku tunda dan takarar ku ne, ba ku dan shirya ba a social media ku ci mutuncin abokan hamayyar shi da sauransu kamar yadda muke gani a social media?
A wannan ba tsari na ba ne. Duk wanda ya sanna a jihar Kano, na yi harkar social media kala kala, amma ba wanda zai je page ina ya ce na ɗauko baban wani na ci mutuncinsa.
Ku kamar idan an ci An ci mutuncin shi shagonku, ya kuke rama mai?
Idan an ci mutuncin shagona, da ayyuka na kirama. Idan ka zo ka ce ai wane bai iya komai ba, sai in tafi mazaɓarka, sai in ɗauko babban aikin da ya in ce anya ba za ka duba ba, ba shi ne ya muku power borehole a waje kaza ba, ba shi ya gina muku Juma'at Mosque ba, ba shi ya sponsoring yara kaza a garinku a ward ɗinku suka yi karatu ba?
Kamar ya?
Sai in masa nasiha in ce bai kamata ka zage shi ba. Ka gane ko? Saboda haka in mutum ya yi zagi, kai kuma ka zo masa ta masalaha, ka ɗauko abin da yake na aiki ne, to duk inda ya zo da zafi sai ya yi ƙasa.
Sosai kam.
Ka gane?
To kamar ya ka fahimci social media da siyasar zamani yanzu da ake tafiya da ita, kana ganin idan aka ci gaba da haka a social, yadda ake tafiya da social media da siyasa suke haɗe, su 'yan social media suna amfani da social media ɗin suna cewa muradinsu na siyasa, zai taimaka ma demokuraɗiyyar Najeriya, ko dai kana ganin social media nan gaba kaɗan za ta ruguza mutuncin 'yan siyasa baki ɗaya?
To magana ta gaskiya, abubuwa ne guda uku. Wannan abun kuma tabbas za su faru a harkar kafar sadarwa. Na farko, 'yan siyasa sai sun yi kuka da 'yan social media nan gaba.
Su da kansu.
Su da kansu. Domin ɗan social media
Yau ba su ke sponsoring ɗinsu ba, su ba su da kuɗin data da wayar zamani.
in ya sponsoring To ranar da ya ɓata masa zai fito ya faɗi duk sirrin abin da ya faru tsakaninsa da shi.
sosai kam.
Ranar da tunda an maida abin kasuwanci, Ranar da ya samu wanda in shi yana bashi 10,000, wancan ya zo yana bashi 20,000, to zai zo ya tona wancan asiri kuma ya faɗi sirrin duk da ya sani nasa, a ruguza shi tare da shi.
Jiran ta kwaɓe.
Kana ji ko? Na biyu, gwamnati za ta kasance ba ta da sirri.
Ƙwarai kuwa.
Wani abin kafin ma a aiwatar da shi an fito da shi an faɗa. Ta fuskar tsaro, yanzu misali mutum ne zai yi tafiya, kawai ya yi selfie ya ce "On my way to kaza." Yadda ake insecurity ɗin nan, ya ɗauko hotonsa Wataƙila ma har ya yi locating inda yake, yana cikin mota, ya zo ya yada a social media,
Da yana cikin mota.
Live location ɗin shi.
ko kuma ya ɗauki hoton mai gidansa, yanzu haka mai gidana yana kan hanyarsa ta zuwa mazaɓa kaza. Kana ji ko? Kaga zai iya samun attack a gurin.
Sosai kam.
Ko kuma a'a, yan daba su je gurin da za a yi taron, sun san dama ga inda ma za shi da sauransu. Duk a social media ake gani.
Wato da ta ka fahimta, inda aka fice da su 'yan siyasa yanzu da ke ba 'yan social media kuɗin data da iPhone ɗin, da kansu za su dawo su raba gari da kansu.
Da kansu za su raba gari idan har ba su ɗauki mataki kamar yadda na faɗa a yanzu ba. Su shugabannin, matakin da ya kamata su ɗauka shine su samar da wato hanyoyin ilimi na yadda ake yada abu.
Wannan zai samo wa da su ku kanku 'yan jarida aiki. Aikin yi shine, yayin da yanzu aka ɗauke ka a matsayinka na ɗan jarida, dama ka saba ka faɗa abubuwan da ya dace.
Na san doka da ka'ida ta media.
Ka san doka da ka'ida ta media, zuwa kai karatu, sai aka ce, to da Allah ga yara na guda 20, ni dan majalisar jiha ne, kai training ɗinsu yadda ba za su ci mutuncin wani ba, yadda ya kamata su yi kaza, aikawa da saƙonni.
Iyakarsa aikewa da saƙonni da manufofi.
Kana ji ko? Kamar yanzu Kaftan TV ɗin nan, sai a ce ai an ɗora muku alhakin 'yan social media na mazaɓa kaza, watakila har certificate za ku ba su, kuma za ku koya musu yadda za su isar da saƙo ba tare da cin mutunci ba. Amma idan kawai mutum ne ya zo ya buɗe social media, ya zo gidanka, kana ɗaukar kuɗi kana bashi, to wata ran sai ya maka inviting ɗin abin da baka taɓa zato ba.
Saboda shi bai san illa ba, bai san doka da ka'idoji.
Bai san illa ba, bai san doka da ka'idoji
Su dai 'yan social media ta wani fanni, ka san ana ce masa kamar maroƙan zamani, kamar wani lokaci suka amfani da kawai ya za a yi su faɗi abin da ba shi bane ba, su kula da wanda su. Amma abin ana magana doka da ka'ida ta social media ko ta sanin 'yancin kai ko mutunta kai, mafi yawanci za ka ga ba su da wannan ilimin.
Eh, amma kuma suna da, a matsayina na dan social media wanda ta yi min riga da wando kuma babu abin da ba ta yi min ba, ba zan iya kiran social media a matsayin roƙo na zamani ba.
Ƙila to maroƙan
Kamar yadda na gaya ma, duk abin da ka shiga, sai abin da kai ka ɗauka a zuciyarka za ka aiwatar da shi.
Sosai.
Ka gane?
Kamar yadda ake cewa ko fim, yan fim yan iska ne ko wani abu.
Yawwa.
To ya danganta da yadda mutum
Ya danganta da yadda mutum yake yi. Yanzu misali, bari in baka wani misalin again. Akwai lokacin da ina zaune kawai sai na ga an sa hoton wani, kuma abokina ne wanda mun yi karatu da shi a Sokoto, an ce ya rasu. Ka gane? A'a, sai ne mamaki, na ga a platform ɗinmu na 'yan makaranta, ni ban gani ba, amma a Facebook na ga kuma hotonsa an ce ya rasu. Sai na ɗauki waya, sai na kira shi, sai na ji ya ɗauka kuma, sai na ce, yanzu na gani a Facebook cewar na ga hotonka an ce ka rasu. In ba social media ba, ina ake wannan?
Gaskiya wasu illolin social media
Lokaci ɗaya kawai a ɗauki hotonka a ce ai ka mutu. Musamman su 'yan fim ɗin da kake faɗa, an fi yin wannan in time. Zaga ko ku 'yan jaridu, an sa hotonka an ce kawai ka rasu, ko kuma ana buƙatar kaza.
So da yawa ka ga waɗansu da suke yin haka, suna yin hakan don su bayin followers ne, kamar wanda suke Twitter, Instagram, su kara wanda mabiyansu.
Ƙara Mabiya, su ƙara yawan mabiya.
Mutum zai fake mutuwar shi kawai.
To Jaso, tun da ka kawo wannan, akwai a wanda ake ce mai yanzu wai influencers ko content creators, wanda ake ganin yanzu su ma suna shiga a harkar media nan ta YouTube da Facebook da sauransu, ana damawa da su. Ya ake ganin waɗannan content creators ko influencers suna gabatar da ayyukan sashen, suna wayar da kan jama'a ne ko ta wata fuskar suna dirmiyar da jama'a ne? A taƙaice, kamar a jihar Kano akwai irin su Hadiza Gabon, an san tana shirya series film, fina-finai, tana aikiwa da hirarraki. Akwai irin ita ma Murja Kunya, za a iya cewa content creator ce, duk da dai sauran irin wa'annan wanda ba sai mun ambaci sunansu ba. Kana ganin wa'annan media ta ba su dama suna wayar da kan jama'a cikin duhu, ko media ta zo hannunsa dai suna dirmiyar da wato makoma ta jama'a?
Kasan sau da yawa in ai maganan content creation yanzu din, social media din ya zamanto cewa kaman an ba ma mutane avenue ne su nuna Su nuna, yes, su nuna craft ɗinsu, abin da suke da shi.
Bajinta.
Kaga sau da yawa ba wai Talent ɗinsu.
Talent da experience.
Sau da yawa kaga mata, bari using ko musulmai for instance, kaga sau da yawa kaga akwai wanda matan ma ba su son fita waje don su je su yi sana'ansu. To amma kaga don zuwan social media ɗin nan, zaka ga mace za ta zauna a gaban gida, TV, phone ɗinta ne kawai za ta aje a ɗaki, sai ta kaga tana dahuwa, za ta ce ga yanda ake yin wannan, ga yanda ake yin wancan, kamar kai da kake koyo yanzu, kamar mu da muke zuwa makarantu daban-daban yanzu.
Ɗakinta.
Kaga wani zaka ce, kai, to ban iya dafa wannan abun ba, barin shiga social media, barin shiga YouTube in je in ga ya ake girka masa, ya ne ake yin miyan taushe. Kaga wani lokacin za a ce social media ya amfana a wannan gefe.
To kaga wannan za mu iya cewa ɓangaren harkokin girke-girke sana'antu. To da ko wa'anda su kuma suna aikiwa da saƙonni, wa'annan su zaka iya cewa influencers ne. In suka yi abu suna zama kamar ya zama copy.
Influencer sosai kam. Sosai.
Jama'a na koyo daga gare su da sauransu.
Kwarai kuwa. Sannan kuma akwai wanda suke, wato wanda suke nasu purpose din kawai don nishadi ne.
Ko dan nishaɗi.
Eh, za a zo kawai in ka kalla ka yi dariya ka wuce.
Za ka yi dariya.
Sannan kuma akwai wanda suke taka tarbiyya, wato suna ma
Tarbiyya karan tsaye.
Tari sosai kam.
To shi kwamar na sai riga ya fahimci duk inda muka nufa, tunda shi ma dan social media ne.
Gaskiya.
Kwamar, me zaka ce game da content creators da influencers da sauran masu aiki da saƙonni ta social media?
To, Abin da zan iya faɗa shine akwai mutumin da zaka ga yana neman wa kansa wato mafita da suna. Kamar yanzu misali da ka kawo maganar Hadiza Gabon, takan gayyato mutane ta zo ta fira da su.
Fitattu.
To amma idan ka lura, ai wanda take gayyatowar mafi akasari 'yan uwanta ne 'yan fim, kuma wasu irin tambayoyi take mata wanda gaba ɗaya fim ɗin suka shafa. Ka gane ko? Yanzu misali ta taɓa kirawo wani, ta kaji ta ce ya za a magance harkokin shaye-shaye, ko kuma ta kirawo direba tana gaya masa cewar ya ake tuƙi, ya ka'idar tuƙi take, ya kaza da sauransu.
bunƙasa ilimi. Ko 'yan road safety.
Ko 'yan road safety.
Ko jami'an 'yan sanda.
Ko jami'an 'yan sanda da sauransu.
Ko ta kira
So ɗaya ne ma na ga ta kirawo Sheikh Ibrahim Khalil, wanda na tabbatar da maganganun da ya ɗora ta akan gwadabe na gaskiya. Ka gane ko? Amma yawanci duk abokan sana'ar ta dai take ɗaukowa, tana daɗa promoting nasu, tana daɗa kuma yi musu wasu tambayoyi wanda jama'a wataƙila a zuciyarsu suke da shi na abin da ya shafi shi kansa wannan fim ɗin. Ka gane ko? Sannan kuma kamar yadda shi ya faɗa, Joseph, akwai ɓangarori, misali kamar ɓangaren masu harkar comedy.
Joseph.
Kaga wannan yana da kyau, to amma nema suke su lalata shi kuma da maganganu. Kamar yanzu wani comedy da na gani ran nan na batsa, ni ba zan iya bari ɗana ya kalla ba.
To amma kuma ga an sanya YouTube.
Gashi kuma an san shi a YouTube.
Kyauta, kuma zai kalla.
Yawwa.
Ko da tsaranka ko ba tsaranka.
Ko babu tsaranka a ciki. Kaga wannan ba za ka kirawo shi, shi kawai kansa yake neman wa kuɗi, babu ruwansa da mutunci da kuma abin da za ta haifar nan gaba.
To kwamar, kusan an gwada man lokaci yayi, ina ga za mu dan sama birki sai wani lokaci, tunda ka san social media faɗi gare ta.
Haka ne.
Wannan hira daga nan za a iya kai har magariba ba a gama.
Sosai kam.
To muna godiya ƙwarai, da fatan lokaci kuma za a sake ba mu lokaci.
Insha Allah rabbi.
To madalla, Comrade Balarabe Musa Larab Kano kenan muka tattauna shi akan harkokin social media, ko kuma in ce kafar sadarwa ta zamani da yadda ya kamata a yi amfani da ita. Masu kallon mu, a ɗan dakace mu, za mu je ɓangaren mu na gaba, muna dawowa.